Ba shakka, Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi yana gaban barayin ilimi, ya ba su 5 zip, 5 zip. Gasken maganan kenan. Ko ina muka bi muka ce a nuna kalman nan da ya faɗi yana da wani munin ma'ana, shi a kasa. Muka bi na muka ce a nuna shi a kasa. Muka bi na ce a ce an kasa. Amma shi aka ce wai mu doke shi da shi ya yi sakin baki ga manzan Allah, ko da yake cikin kalmomin shi duka babu, babu ko da ɗaya kalma na sakin baki. Duniya, in Allah down Cable FM nan zuwa awa ɗaya mun zo mu ci gaba da tattaunawar mu. Akwai wani sanda, wato kwararren barrister, masanan dokoki na kasa Nigeria, zai join mu. Shi wannan barrister nan, duka wanda suka san shi, ba abokin Sheikh Idris ba ne, bai kaunan shi. Wance ban ce bai kaunan shi, amma ba shi tare da shi ta fuskan akida. Amma irin magagganun da barrister ke fadiwa game da abin da ake ma Dr. Idris ya bar ka fahimce kaman akwai adilai wanda yake koda ba su da fahimta ɗaya da kai kan akida, in gaskiya so sun faɗi. Wa'ansu na nan kuma sun nan wato ba su da adalci, kowane irin sharri za su yi maka saboda bai kaunanka ya yi maka, zai yi maka da sauƙi saboda ka yi da shi kun taba samu wani matsala ɗaya kawai wani lokaci, to kullum shari zai ta rama maka, kullum shari da kagi zai ta yi maka. Gashi jiya yau duniya duka kun shaida on Cable FM, wani ya zo ya yi magana ya shiga gonan Fuad Umar, in tambaye shi tambaya ɗaya biyu ya kasa, in taka shi ya gudu. Wani ya zo zai yi karambani ya faɗi kaza, in kama in taka. Wani ya zo shi kuma ya yi kamar zai faɗi wani abu ta sakiyan, ya ce wai ya manta da takarda gida, za shi ya doko kafin ya tafi, in taka wani. Kun shaida jiya yadda aka yi kan Cable FM. Ba wani cikinsu da ya zo defend abin nan. Yanzu ana so a use wasu techniques. Ni abin da ke ban mamaki ne wani technique, ai kai kuma ai ya taba magana mai zafi kanka, ya kamata kaka yi wannan. Kun ga hankalin mutane ko? Kun ga hankalin mutane. Shi sa yanzu in ka bi da ire-ire waɗanda suke yi wannan maganan nan, she kai kana gan kamar kai kafi ƙarfi wani criticizing ka, sai ka zo ka gan gaskiya, sai ka ce kai kuma za ka lankwasa gaskiyan ka faɗi kariya. A wa Sheikh Idris in ya taba criticizing na, ni ba nabi ne? Kun gan ku ba ku da adalci. Ni ba nabi ne ko ku kuna so ni in yi tunani kawai ni ba nabi ne? Kai da kake wannan magana da ire-iren ku da yawa, kai ku saya wurin nan, ku bari mu faɗi gaskiya kawai. Ba wani da Sheikh Idris ya criticize da mai shi ya kai matsayin ba annabi. Dukkansu ire-iren mutane irinmu ne da wanda daga gansu daga America, Canada, daga Nigeria, Kano, Bauchi da sauransu. Dukkanmu kuma ba wani aya da ya sauko da aka ce wai haramu ne a criticizing mu. Ya wani magana kuke yin nan? Ba wani cikin Nigeria kakab da za ka ce ba ya criticize shi. Kowane na aya criticize. Dama ne, freedom ne mai shi yana gan abin da yake so ya faɗi within the law, shi ya faɗi. Sai ka zo ka ce wai ya dame ka, ya ce maka rai saboda shi ka ta jefa mishi karya, ka sake mishi lafazi, ka ba magana shi mummunan ma'ana. Ka use common sense ka, ka gan kamar kana da weak, emotionally weak, baka da ƙarfin zuciya. An ce wai ka shiga cikin madafa in ana dafa abinci, she ka ce kana jin zafi, zafin da kake ji, she kai ka ce kaman a bar dafe-dafe abincin nan.
Kana da hankali? Bi mana bar dafe-dafe na ya so mutane waɗanda suke jira abinci su yunwa domin kai kana jin zafi. Get out of here. Kai abin da ya kamata ka yi ne ka fita cikin madafan, amma dafe-dafe na a ci gaba da dafe-dafen nan. Haka ya kamata yi. Amma kai ka zo ka ce wai kai kana jin zafi, shi yasa a kashe wuta, bar dafe-dafen nan. A ana dafuwa a ci abinci, sai kai kawai saboda selfishness ka wai kana jin zafi cikin madafan, shi yasa a bar dafe-dafe. Wa ya kira ka cikin madafan? Fita cikin madafan. Shi ake cewa if you cannot handle the heat, get out of the kitchen. In ba ka yi ka deal da zafin nan, ka fita cikin madafan. Amma sai ka ce wa ana zafi cikin madafan, a bar dafuwan nan. Kana da ina kwakwalwan keke? Nan Cable FM muna faffasa magana ne ɗaya bayan ɗaya. In ba ka ya ka deal da zafin nan, ka fita cikin madafan nan. Nan zuwa awa ɗaya mun zo da barrister, mu zo mu ci gaba da tattaunawanmu, mu ci gaba da tattaunawanmu. Sannan ya gama kuma muna gamawa da shi, mun take wani break, mu zo open discussion. Wasu da za su yi wani wasan aka haka, wai jiya sun kira ba doki kiransu ba. Wannan mutanen nan ne za mu zo mu buɗe open discussion in ruguru da su, duniya shaida. Wai ba doki kiransu ba. Ina an buɗe phone line ka ce ba doki, ka kira. In aka dawo ka kira. Ya so in za ka shigo gonan Fuad Umar, shawara da ya kasa takalmin ƙarfe. Mu wani daga Qatar ya ce jiya ya ga na yi zafi sosai. Aka mu muke in mun ka gan gaskiya, in kana son ka ja mu ka kai mu agu, shi abin da ba mu haushi, shi kaga mun fara show wannan passion nan. In Allah ya da mun dawo nan zuwa kusan awa ɗaya da tattaunawar mu, shirinmu na farko na yau kenan. Sa'annan mu biyo da na biyu, open discussion. Wuta on Cable FM.